Har yanzu ina fatan cewa shi shugaban kasa bai da cikakken sani akan wayannan abubuwa. Mutane suna ta masa ƙarya, suna faɗan abin da zai so ya ji. To wannan ɗin ba zai taimaki kasan ba, ba zai taimaki, ba zai solving problem ɗin ba. Ana ta propaganda cewa an yi kaza. Idan ana biki, kare ya ce a gani a kasa. To ba gani a talaka ba su gani a kasa ba, shine babban matsala ne.
A Distinguished Senator Ali Ndume, dangane da al'amarin da ya shafi shugaban kasa da kuma ganawa da masu ruwa da tsakin jam'iyya suka yi, mun jiyo ka kana faɗin cewa kana tausayinsa sakamakon yadda a zamanin baya ma shugaban kasa Goodluck Jonathan ya samu irin wannan gangan ko na goyon bayan gwamnoni, amma kuma ƙarshe an kayar da shi. A yanzu baka jin salon siyasar ya canja, ba irin na wancan lokaci bane? Watakila yanzu salon da suka to da shi salo ne irin wanda zai wahala a iya ba su a kada su.
To wani wahala ne zai bayar tun da masu zaɓen ba su canja ba? Ai abin da na faɗa, na ce yan mu yan siyasa muna canja sheka ko kuma muna canja jam'iyya, amma wanda suke zaɓen mu su ba su canja jam'iyya ba. Kuma yadda ake yanzu din ne ya bani mamaki, tunda in ma zaka canja salo ko kuma jam'iyya, zaka yi tuntuɓi mutanen ka ne, kuma daga inda aka zabo ka ne zaka je ka yi, ba wai ka je villa ka ce ka koma jam'iyya a nuna ka a talabishin. Wannan duk ba zai kawo kuriyan da ake buƙata don a ci ba, musamman ma in an duba halin da 'yan Najeriya suke, halin da muke ciki. Zamanin Jonathan bai kai, amma duk da haka lokacin babban matsala din ne na tsaro ne. To can ma ka ga abin da ya sami Jonathan, duk da ma makundan kuɗin da aka kashe da kuma har ma an ɗaga zaɓe ɗin, jami'an tsaron suna nan, kowa da kowa yana nan, INEC ma tana nan duka, amma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, aka kashe shi a lokacin. A lokacin ma jami'an PDP sun yi barazana akan za su yi mulki shekara 60, a sai shekara 16 ne.
Kenan yanzu kana ganin duk wannan gangan ko da gwamnoni suke yi suna goya masa baya suna koma cikin jam'iyyarsa, tarihi ne zai maimaita kansa?
A'a, tarihi zai maimaita kansa, kuma ma gara na daɗin, tunda akwai jam'iyyar da dama take so ta ɗan mulki. Yanzu ba babban tsoro shine jam'iyya ba zaɓen fati ake yi ba za a yi na gaba ɗin nan, yadda ni nake gani zaɓe ne za a yi tsakanin jama'a da kuma jam'iyya. To kaga idan jama'a su jam'iyyar su jam'iyyan jama'a ne, ai abin da suke so ne za su yi. Kuma ni gudun da nake yi shine kar a samu rudani, don mutane yanzu ba su damu da jam'iyya ba. Abin da ya dame su shine abin da suke fuskanta na tsadan rayuwa da wahala da rashin tsaro da sauransu, musamman ma a bangarori da yawa na ƙasar nan ana ta sace mutane, ana kora garuruka yana nan. Kuma inda dama ba su da yan gudun hijira, yanzu ma ana da yan gudun hijira barjak a wurin. To duk wannan yanzu talakawa suna nan, muna mu'amala da su, suna kokawa, suna jiran mu. To idan ba mu gyara ba kuma lokaci yana tafiya, ko an zo an gyara daga baya, an ba a cikin lokaci ba, mutane za su ce ai mun yi ne don mu ci zaɓe, sai a koma gidan jiya. To shi yasa ni na fito, domin har yanzu ina fatan cewa shi shugaban kasa bai da cikakken sani akan wayannan abubuwa. Mutane suna ta masa ƙarya, suna faɗan abin da zai so ya ji. To wannan ɗin ba zai taimaki kasan ba, ba zai taimaki, ba zai solving problem ɗin ba. Ana ta propaganda cewa an yi kaza. Idan ana biki, kare ya ce a gani a kasa. To ba gani a talaka ba su gani a kasa ba, shine babban matsala ne.
To amma Distinguish, wannan al'amari da ka fito da shi yanzu, baka jin zai kara maka bakin jini a gurin musamman 'yan jam'iyyar ka ta APC, tunda ana ganin kai dan cikin gida ne amma kana kwarewa jam'iyyar baya?
Ai ba maganin cikin gida ba ne. Yau shekaru na 65, abin da ya rage mun fa in ji tsoron Allah, in faɗi gaskiya, kuma in yi abin da ya kamata. Shine kawai ya rage mun. Idan ban yi haka ba, to na cuci kaina. Banda haka kai ka sani, ai ba Allah ba zai ma APC hisabi ba, kowa za a yi masa hisabinsa shi kadai. To Allah zai tambaye ni nawa. To me yasa zan je wani jam'iyya, tunda da a ce za a samu cewa mutanen APC su shiga aljanna ne a lokaci ɗaya duka, in kai memba ne, to ni da shiru zan yi, ko magana ba zan yi ba don samun shiga aljanna.
Kenan dai yanzu, Distinguish, da zaka samu dama a zo gabar yin zaɓe, kai da kanka ba za ka zaɓi shugaba Bola Tinubu ba kenan?
A'a, wannan kuma ba abin da zan ce maka babu ba. Ya zan bar nawa in je in zaɓi wani? An ce hannunka ko mene ko yana me ba yankewa ko? Amma idan jama'an da nake wakilta yawwa, to inda amma in dai tafiya nan take tafiya, ni ina ga alama ma bawa za su kore ni daga jam'iyya din ɗaya kenan, ko kuma za a samu gyara wanda muke fata. An samu, alhamdulillah. In ba samu haka din ba kuma, lokaci ya za mu san abin da za a yi insha Allah.
To dama suna cewa ai kamar su kake ka canja jam'iyya, shi yasa kake ta yin waɗannan abubuwa. Akwai ƙanshin gaskiya kenan?
Da ina son canja jam'iyya, da na canja tuntuni.
Ya zan gina gida kuma in bari in kaura? Ba gara ma ko ya yi tsagu ko kuma ya lalace ko yana yoyo in gyara ba? To abin da nake ƙoƙarin yi kenan yanzu. Idan ya gagara ne shine za mu tuntubi jama'a mu san me za mu yi.